Abdallah Gadon Ƙaya, lallai jahilcinka ya bayyana, kuma wani mai ɓaro ta zan tabbatar maka da cewa lallai ku ne masu bautan shehunnai, kuma ku ne masu bautan kabarbura, domin Ibn Taimiyya ɗalibansa hau ruwan gawansa sun sha, kuma ɗaliban Ibn Taimiyya sun tabbatar da cewa kabarin Ibn Taimiyya ya fi musu kabarin manzon Allah sallam, kuma ana zuwa yin bauta kabarin Ibn Taimiyya, har ma kabarin Ibn Taimiyya na biyan bukatun mutane. Abdallah Gadon Ƙaya, zan tabbatar maka da wannan jahilcin naka. Ka duba wannan littafin naku wanda kuka rubuta kayanku da hannunku mai suna Al'uqudu Durriya na Abdulhadi fi zikiri badi manaqib Shekul Islam Ibn Taymiyya, shafi na 532 daidai. Zaka ga inda kuka rubuta da hannunku cewa kabarin Ibn Taymiyya yana shayar da duk wanda suke ainihin maƙwabtaka da shi, duk wanda suke cikin makabartan, lallai kabarin Ibn Taymiyya yana shayar da su. Wasa ƙaƙuburan jawarat huminar rida ta turabi sahabu afwin musjam. Wasa ƙaƙuburan Ibn Taymiyya ya shayar da kaburbura jawarat wanda suka zama makwabtan shi minar rida, ya shayar da su yarda Allah. Ba ma Allah ba ne zai shayar da kai ka yadda da shi, Ibn Taymiyya shine mai shayar da duk wanda yake makabartan. Har ma za ka ji suna hana aje a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda bautan kabarin Ibn Taymiyya za ka ji suna cewa qif in marrata bi qasiyuna ala sara fihi darikun alimun mutafarridu. Duk wanda ya zo wucewa da kal'a inda makabartan Ibn Taymiyya take, to ya tsaya, kar ya wuce, ya je ya yi ziyara, domin a cikin makabartan akwai kabarin alimin mutafarridu, malamin da duk duniya babu kamarsa, babu kamarsa, babu kamarsa, alimin mutafarridu, babu kamarsa. To saboda haka bari in sanya muku taɓargazan wannan malami da ake kira Abdallah Gadon Ƙaya, sannan kuma in bi shi da raddi, in tabbatar musu da cewa su ne masu bautan shehunnai. Mu ba ma bautan shehunnai. Duk da ku gan mu a wurin shehunnai, muna ne muna addu'a ne ko muna neman albarkacinsu, amma mai biyan buƙata shine Allah. Saboda haka bari in sanya muku kuji.
Cikin bidiyoyi suna tafiya a cikin shirka, an bautar da mutane akan abin da ya shafi shirkoki, bautar kabari, ɗaura guru, ɗaura laya, mu'amala da bokaye da sauran abubuwa na bidiyoyi da shirkoki da ake ta yi. Amma da baya malamai suka yi karatu.
To, kun ji wa'annan maganganu, bautan shehunnai haka suke mana ƙazafi. Gashi kuma su sun hana aje a ziyarci manzon Allah, amma Ibn Taymiyya har ma cewa suke yi ƙif in mararta bi qasiyuna, lalle in ka je Qasiyuna, unguwar Qasiyuna, ka tsaya, domin a nan akwai makabarta ta kal'a, fihi darikun alimun mutafarridu. A cikin makabartan akwai kabarin malamin da duk duniya babu kamansa. Waye wannan malamin? Shine Ibn Taymiyya. Yadda za ka tabbatar da Abdallah Gadon Ƙaya kai tataccen jahili ne, ga abu akan matan sarki da ido da ta gani. Kai da kake malamin batsa, kowa ya san ka, Baffa Hotoro ma ya maka shaida. Ba ka da aiki sai zama gaban mata kana musu batsa. Alƙur'ani bai koyar da batsa ba, hadisan manzon Allah ba su koyar da batsa ba. Ba ka da aiki sai ainihin karatu na motsa sha'awa. Ka zauna ka yi karatu ka motsa sha'awar matan aure, ka sa idanu kana kallon su, wanda mai ahalari ma ya kawo nazru ila al-ajnabiyyati wa talazzuz bi kalamiha. Haramun ne ka zauna kana kallon matar da ba taka ba. Haramun ne ka rinka jin daɗin zancenta, ka rinka barkwanci a gabansu, kana kallon su. Ba ka da aiki sai barkwanci. Addini ka mai da shi barkwanci. Abdallah Gadon Ƙaya, ba ka da aiki sai batsa. Addini ka mai da shi batsa. Duk wani abu wanda zai motsa sha'awan mata, duk wani abu wanda zai motsa sha'awan maza, ka iya zama a tsakanin matan aure ka yi ta batsa. Aikin ka kenan fa. Kai malami ne na motsa sha'awa, malami ne sarkin batsa. Ya kamata mu naɗa ka a wannan shekaran shugaban malamai wanda suka fi kowa iya batsa a Afirka. Eh? To bari in gaya maka, Abdallah Gadon Ƙaya, bari in gaya maka, wallahi ya tabbata kai tataccen bakin jahili ne.
Gashi nan a cikin littafin ku, lallai almajiran Ibn Taymiyyah suna bautan kabarin Ibn Taymiyyah. Gashi nan a cikin littafin ku, almajiran Ibn Taymiyyah suna bautan Ibn Taymiyyah, kuma sun ba da umarni ila yawmil qiyamati a ci gaba da bautan kabarin Ibn Taymiyyah. Gashi nan, ka duba littafin Al-Uqudud Durriya, shafi na 212 daidai, zaka ji inda shafi na 512 irin nawa bugun, zaka ji inda Ibn Taymiyyah yake cewa ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran ilaihi bi ɗibin fihi ya abaqu nadduhu. Ya dullu turabul qabri, ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah yana ba da kyauta, yana shiryarwa, yana nuni ga man ja'a za'iran, wanda ya zo ziyara. Wato in ka zo kabarin Ibn Taymiyyah, kabarin Ibn Taymiyyah, ƙasar kabarin za ta shiryar da kai, ƙasan kabarin za ta baka kyauta. Akwai wanda yake bada kyauta ne in ba Allah ba? Ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah za ta shiryar da kai. Man ja'a za'iran, duk wanda ya zo ziyara ƙasan kabarin Ibn Taymiyyah za ta mai kyauta. Ilaihi bi dibin fihi ya baqu nadduhu. Ga bauta a cikin littafin ku, ga bauta na shehunnai, ga bauta na Ibn Taymiyyah a cikin littafin ka. Ya kai Abdallah Gadon Kaya, ya kai Abdallah Gadon Kaya, ya kai sarkin batsa. Baffa Hotoro ya tabbatar mana da cewa wallahi ba abin da kake koyarwa sai batsa, sai motsa sha'awa. Kullum aikinka kenan a gaban mata. Labarin ya wacce ta kwanta da mijinta, labarin ya ake kwanciya da mace, labarin ya ake kwanciya da namiji, shikenan iliminka. Duk abin da zaka yi ka motsa sha'awan mata, aikinka kenan. Ba ka da wani abu da kake amfanar da al'umma, kairun nasi manyan fa'un nasi, sai irin wannan wa'azi. To muna kira zuwa gare ka kuma muna maka wa'azi. Allah yana son mutane masu kunya. Ko za ka yi wa'azi wa mata, ana so ka yi shi cikin kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana kunya. La imana liman la haya ala, babu imani ga wanda ba shi da kunya. Amma haka ke zama ka yi ta maganganu na batsa a gaban mata. Shin ni in ina jin wannan wa'azozin naka, wallahi Abdallah Gadon Kaya, ƴaƴanka nake tausayawa. Ina tausaya ma ƴaƴanka. In ce ka duba wani gashi nan da rigan malamai, amma ya zo yana zubar mara ƴaƴan shi mutunci, ya tara mata ya ta musu batsa. To shin Abdallah Gadon Kaya, kai ba ka da wanda zaka yi ma wa'azi ne sai mata? Kuma ba ka da wa'azi sai wa'azin motsa sha'awa? Yadda ake kwanciya da mace, yadda ake kaza, yadda ake kaza, aikinka kenan. Aikinka kenan. Wannan shine abin da Allah ya turo ka kai. Da ka koya musu yadda ake alola, da ka fi samun lada. Amma ka zo baka da aiki sai batsa. To saboda haka ya ku Wahabiyawa, ya kamata ku gane malaman nan naku ba Allah ba ne a gaban su. Ba ka da labari sai labarin mata, labarin mata. Ai wata ta bugo min waya ta ce min ga yadda take kwanciya da mijinta, sai a kyalkyale da dariya. Ai wata ta bugo min waya ta ce malam sona take yi, wai har labari yake bayarwa, mata suna bugowa suna ce suna son shi. Ko kuma wata ta bugo min waya ta ce ita aure take so. Malam, baka da aiki sai labarin mata, labaran motsa sha'awa shi ne wa'azin. Haka fa a garin Saudiya da suka je aikin hajji wannan karan, ya tsaya a gaban mata tsirara. To ai wannan haramin da ake sanyawa, Abdallah Gadon Kaya, da ake sanyawa yayin ibada, idan ka zo ka ga mata ya kamata ka sitartar jikinka, har cibiyarka ka bari, bayan cibiya al'aura ce. A gaban mata, mata suna kallon cibiyarka. To manzo Allah ce la'anallahu nazira wal manzura. A wannan lokacin tsinanne ka zama, domin annabi ya ce duk wanda ya bar al'auran shi ana kallo tsinanne ne. Domin ka bar al'auranka wai kana ma mata. A Saudiyan ma da ya tafi fa mata ya tara a gaban shi yana ma wa'azi, maimakon ya ma maza ƴan uwan shi ma'azi. Haka wannan garde dan katan malamin ya tara mata yana musu wa'azi, kuma ya wage ƙirjin shi, ya buɗe cibiyar shi. Wannan kowa ya gani a social media. Saboda haka lallai ilalla wannan da kuke gani wallahi ba ƙaramin tataccen sarkin batsa ba ne, shine Abdallah Gadon Kaya. Saboda haka in ana maganan bautan shehunne, gashi nan a cikin littafin ku, gashi nan a cikin littafin ku Abdallah Gadon Kaya, ku kuka fi kowa bautan shehunne, gashi a cikin littafin ku. Ibn Taymiyyah kun mai da shi matsayin Allah. Bari in ƙara tabbatar muku al'umma, mutanen nan sun ɗauki matsayin Ibn Taymiyyah ya fi matsayin manzo Allah. Domin za ka ji wani balarabe cewa yake laukana nabiyyun ba'da rasulillahi lakana Ibn Taymiyyah. Da za a samu wani annabi bayan manzon Allah, to da Ibn Taymiyyah ne. Ina sayyidina Abubakar, ina sayyidina Umar, ina sayyidina Usman, ina sayyidina Ali, ina Al-Hasanu, ila Al-Husainu, Ina wa'innan al'asharatul mubashirin? Amma Ibnu Taymiyya duk ya fi musu kowa. Ko muna gaya muku, bari in sanya muku bidiyon ku ji. Bari in sanya muku ku gan shi. Bari in sanya muku idon ku ya gani.
لو كان نبي بعد لكان أبا بكر. قال النبي لو كان بعد نبيا لكان عمر.
لو كان نبي بعد رسول الله والصحابة لكان ابن تيمية.
إنها المخدرات.
Ji abin da wannan ya ce, law kana nabiyyun ba'da rasulillahi lakana Ibnu Taymiyya. Da a ce za a samu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da Ibnu Taymiyya shine zai zama wannan annabi, saboda Ibnu Taymiyya ya fi musu kowa a duniya. Ibnu Taymiyya ya fi uwarsu, ya fi ubansu. Ibnu Taymiyya ya fi ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama a wurin Wahabiyawa. Wannan da gaske ne. Wahabiyawa sun fi ganin darajar Ibnu Taymiyya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sun fi ganin darajar Ibnu Taymiyya akan sayyidina Rasulullahi. Wannan addini kuwa an ji kunya. Wannan addini kuwa an ji kunya. Saboda haka bari in tabbatar maka da kai jahili ne, ya kai Abdullah Gadon Kaya. In uwa, bari in sanya muku wani balarabe wanda yake bayani akan ziyaran waliyai, ziyaran kaburbura. Me hukuncin ziyaran kaburbura a addinin Musulunci? Bari in sanya muku kuji me hukuncin da su idan aka je aka ziyarci waliyai sai su rinka cewa an je an bauta musu. Bari in sanya muku ku gani. Mu ba ma bautan waliyai, ba ma bautan kaburbura. Bari in sanya muku ku gani. Bari in sanya muku ku gani.
وينكرون حتى زيارة الأولياء. إذا زرت الأولياء أنت مشرك. لماذا أنا مشرك؟ أنا معترف أنني ضعيف في توجهي إلى الله، معترف بعجزي وفقري، وهذا نوع من التواضع. فأذهب
Ya ce abin da Wahabiyawa suke faɗa, idan ka je ka ziyarci waliyin Allah sai su ce maka kai mushriki ne. Idan ka je ka ziyarci wani kabarin wani bawan Allah sai su ce maka kayi shirka. Sai wannan bawan Allah ya ce, me zai sa ba zan je in ziyarci waliyi ko kabarin waliyi ba? Saboda ni mai rauni ne, ni mai laifi ne, ni makaskanci ne. Su ko Allah ya musu baiwa, an musu shaida da su waliyai ne, sun koma ga Allah akan wannan matakin.
إلى من سبقني في علم الله وسبقني في فضل الله وسبقني في هداية الله، لعل الله يعطيني من خلال هذا الباب ما يصلحني. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اسأل الله بلسان لم تعصيه به. قالوا: كيف أسأله بلسان لا أعصيه؟ قال: اسأله بلسان أخيك.
Ya ce abin da yasa nake zuwa nake ziyartar waliyan Allah, saboda mutane ne na kirki wanda sun riga sun gabace mu kuma sun aikata aiki na kirki, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka nemi addu'a a harcen mutumin kirki. Sai aka tambaye shi, ya Rasulullah, wani harce ne harcen mutumin kirki? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce harcen wanda aka tabbatar da nagartansa kuma ya riga mu, ba laifi ba ne in ka je ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaka, in ka nemi addu'a a wurin wannan bawan Allah, ko kuma a'a in ka yi tabarruki da shi. An gane ko?
اسأله بلسان أخيك فإنك لم تعصى بلسان أخيك. فإذا ذهبت لولي وقلت له ادعو لي الله، يقول أنت أشركت.
Babu laifi ka nemi addu'a a halcin waninka, amma yanzu Wahabiyawa da za ka je wajen wani waliyi ka ce wannan waliyin ya roƙa maka Allah, sai su ce wai ka yi shirka. Da za ka je wajen wani waliyi ka ce wannan waliyin ya roƙa maka Allah, sai su ce wai ka yi menene? Sai su ce ka yi shirka. Na'am.
يقول اذهب إليه في حال حياته فقط، وكأنه فرق بين الحياة والموت.
Wahabiyawa za ka ji suna cewa kawai dai in za ka je wajen waliyi to ka je wajen shi, ko za ka je neman addu'a a wurin wani to ka je wajen shi a halin da yake raye, amma idan ya mutu ba a zuwa wajen shi a nemi addu'a. Kuma ba su da aya fa, ba su da hadisi. Babu wani aya, babu wani hadisi da ya nuna cewa kada ka je wajen wani bayan ya mutu Ka yi mai addu'a kuma ka nemi addu'a a wurinsa, in dai bawan Allah ne na kirki, babu aya babu hadisi. Za ku ji bayani na ilimi daga wurin wannan babban ƙasir gumin shehin malami. Za ku ji bayani na mene? Za ku ji bayani, cikakken bayani na menene? Cikakken bayani na ilimi. Abinda malam yake nufi shine ka je kabarin wani waliyi ka roƙa mai Allah, sannan kai ma ka tsaya a gaban wannan waliyin kai tawassuli da shi ka roƙi Allah. Wannan bai saba ma koyarwa addini ba, amma wahabiyawa daga kayi sai su ce bauta me kake yi, kayi shirka. Shine wannan babban malami ya zo ya bayyana zare, ya warware zare da abawa akan jahilcin wahabiyawa, tabbatar ma da duniya cewa lalle wahabiyawa jahilai ne lamba ɗaya, ba sa gane menene, ba sa gane addini. Dan da suna gane addini da ba su rinka kwaɓa abubuwa haka ba. Yawwa, bari sai.
عندنا أن الموت هو الحياة الحقيقية بنص القرآن، وللدار الآخرة لهي الحيوان.
Ya ce amma abin da su wahabiyawa ba sa ganewa shine wai in kana halin rayuwa ne a wannan lokacin ne za ka je ka yi addu'a ko kuma ka nemi addu'a a wurin waliyi. Amma idan waliyi ya riga ya mutu, ba a yadda ka je wajen shi ka yi ainihin nemi addu'a a wurin shi ba. To amma saboda jahilci irin na wahabiyawa da rayuwar duniya da rayuwar lahira, ba su san cewa rayuwar lahira ma ta fi rayuwar duniya tabbas ba. Aka ce ka nemi addu'a a wurin shi a rayuwar duniya, sai kuma a rayuwar lahira ne ba za ka nemi addu'a a wurinsa ba. Saboda haka ko waliyi ya mutu, ko waliyi ya mutu shi ba mutacce ba ne, ba ma waliyi ba. Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim. Allah ya ce kada ku yi tunanin wanda aka kashe su a wurin yaƙi matattu ne, rayayyu ne a wurin ubangijinsu. To idan sun mutu, ai wata rayuwar suke zuwa su yi, shine rayuwar lahira. To idan ka ce ma wannan waliyin a rayuwar lahiran ka roƙa min Allah, Allah ya biya min buƙatuna, shi ma ba laifi ba ne. Domin da rayuwar duniya da rayuwar lahira dukkan su rayuwa ce. Na'am.
لو كانوا يعلمون. هي اليقظة الحقيقية، والدنيا دار غفلة، والدار الآخرة وأولها القبر هو دار اليقظة، وهم يعلمون.
Ya ce abin da ba su gane ba, ai lahira ita ce ma rayuwa tabbatacciya wacce ake yin ta a farke, wanda rayuwar duniya ita za ta ƙare. Amma rayuwar lahira ita ce farkakkiyar rayuwa wacce za a yi da'iman babu ƙarewa. Daga lokacin da aka sanya ka a cikin kabari, to ka farka. Ba matacce ba ne kai, ka farka. Kuma hadisai sun tabbatar da haka. Hadisan Bukhari, hadisan Muslim, iza wudiya al-insanu fi qabrihi yatiyani ilayhi malikani fa yuqudanihi. Hakan nan dai hadisin Bukhari, idan aka birne mutum a cikin kabarinsa, shikenan mala'iku guda biyu za su zo su zaunar da shi. In sun zaunar da shi, sai su nuna mai hoton Annabi Muhammadu. A kabari babu wanda zai tambaye kamar rabbuka madinuka. Ba abin da za a tambaye ka kenan ba. Abin da za a tambaye ka a kabari, hoton Annabi za a nuna ma. Bukhari ne ya rawaito hadisin. Za a ce maka ma za ta ƙulu fi haƙƙi hazar rajuli, me kake faɗa a haƙƙin wannan mutumi? Saboda haka wahabiya wallahi kun ji kunya. Abdalla Gadon Ƙaya, wallahi ka ji kunya. Jahilai ne ku, ba ku da ilimi. Ga Balarabe yana ba ku ilimin Qur'ani zahiri, shari'a ne ma, gundarin shari'a, ba zancen maganan haƙiƙa ba. Saboda haka babu laifi idan ka je wajen waliyi ka ce ya Shehu Ahmad Tijani, ka roƙa min Allah ya biya min buƙata na, ko da Shehu Ahmad Tijani na cikin kabari. Ba wai Shehu Tijjani ka biya min buƙata na ba, a'a, yana cikin kabarin ka ce ya Shehu Tijjani, ka roƙa min Allah ya biya min buƙata ta, domin sanda Shehu Tijjani ke cikin kabari wata rayuwar yake yi wacce tafi rayuwar duniya. In har za ka iya roƙon waliyi ya taya ka da addu'a a rayuwar duniya, to rayuwar duniya rayuwa ce ta rafkana, rayuwar duniya rayuwa ce mai ƙarewa, amma rayuwar lahira ita ce rayuwa ingantacciya. To babu laifi dan ka roƙi waliyi ya roƙa maka Allah, amma ba wai shi ka roƙe shi a matsayin Allah ba. Na'am.
ويدرون ويسمعون، وأثبت الله لهم مشيئة بعد وفاتهم، يقول لهم ما يشاءون عند ربهم.
Malam ya ce matattu fa da kuke gani, Allah ya riga ya tabbatar musu a cikin kabari suna gani kuma suna ji kuma suna magana, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ya ce ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi fa arudda alaihi salam. Wannan hadisin shi ke tabbatar mana da annabi yana nan bai mutu ba, annabi yana nan da ransa daram, domin annabi ya ce ma min ahadin yusallimu alayya, babu wanda zai mun sallama, illa raddallahu alayya ruhi, face sai Allah ya dawo min da ruhina, fa arudda alaihi salam, ni ma in mayan mai da sallama. To idan ka je ko kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 24 hours shiga ake ana ma annabi sallama. Kaga ashe annabi shi ko da yaushe a raye yake. Shahidai ma Allah ya ce a raye suke, ballantana Muhammadun Rasulullah, wanda ba dan shi ba lama wujida shuhada, da ba a samu shahidai ba. Laula Muhammadu lama khuliqal anbiya, ba dan manzon Allah ba da ba a samu annabawa ba. Laula Muhammadu lama khuliqad duniya, ba dan annabi da ba a yi duniya ba. Wa ma khuliqal lauhu, da ba a halicci lauhu ba. Wal kursiyu, da ba a halicci kursiyu ba. To saboda haka abin da muke so mu tabbatar muku, ka je kabarin manzon Allah, yana cikin kabarinsa, ka ce ya Rasulullahi ka roƙa min Allah ya biya min buƙata na, babu laifi. Ka je kabarin Shehu Ibrahim, ka ce ya Shehu Ibrahim ka roƙa min Allah ya biya min buƙata ta, babu laifi. Ka je kabarin Shehu Tijjani, ka je kabarin Sidi Abdulkadir Jilani, ka ce ya Sidi Abdulkadir Jilani ka roƙa min Allah buƙatuna, ko da yana cikin kabari babu laifi, domin rayuwar lahira ta fi rayuwar duniya. Na'am.
فأنكروا ذلك كله. فمن ذهب لولي بعد وفاته ووقف أمام قبر يقول اسأل الله لي يا أيها الولي أن يغفر الله لذنبي ويقضي حاجتي، يقول أنت أشركت.
Ya ce daga cikin wawancin irin su Abdallah Gadon Kai da sauran wahabiyawa irin su Kabiru Gombe, irin su Balalau, ya ce duk sun yi musu akan cewa ziyaran waliyai. Ya ce da za ka je wajen wani waliyi ka ce mai ya kai waliyi na ka roƙa min Allah, Allah ya biya min buƙata ta, to duk sun yi musu wahabiyawa da sai su ce ai ka zama mushriki. Abin da suke faɗa za su ce ka zama mushriki, alhali ba cewa kai waliyin nan biya min buƙata ta ba. Eh? A'a, cewa kake yi ya roƙa maka Allah ya biya maka buƙatarka. To saboda haka kun ji abubuwan da wannan malami yake kawa, Ƙur'ani yake kawa da hadisai, kuma in kana da hankali abin da ake faɗa za ka fahimta, za kuma ka gane. Na'am.
ولكن اذهب إليه حال حياته الدنيوية، فأثبت له حول وقوة في حياته الدنيوية، ولم يثبت له مشيئة ولا دعاء في حياته الأخروية.
Ya ce za su ce wai ka tafi wajen waliyi yana rayuwar duniya, domin sun tabbatar mai da wayansa da ƙarfinsa, sun tabbatar mai da cewa zai iya maka wani abin amfani na addu'a in yana rayuwar duniya. Amma yayin da ya koma sun kore mai duk wani abu wanda zai iya gabatarwa, kuma babu aya, babu hadisi, babu dalili. Suwa suka kore wa'annan? Su ne wahabiyawa. Na'am.
وهذا ضد عقائد المسلمين، فعقائد المسلمين يعلمون أن القبر روضة من رياض الجنة.
Ya ce wannan kishiya ne na ƙa'idan musulunci, kishiya ne na abin da aka kafa musulunci a kai. Domin shi dai musulunci abin da ya koyar, lokacin da aka sa mutum a kabari, to kabari dausayi ne cikin dausayin aljanna ko kuma rami ne daga cikin ramin wuta. Idan ka bar duniyan nan ka bar wata rayuwa, to wata rayuwar za ka je ka sake yi kana da ranka, kana da ranka. To saboda haka idan har za a iya roƙon waliyi a duniya ya roƙa maka Allah, to babu laifi idan har an sa shi kabari, ka je gaban kabarinsa ka kama sunansa, kowane irin waliyi ne, ka ce ya kai waliyi wani, kuma zai ji ka, ka roƙa min Allah a halin da kake yanzu, Allah ya gafarta min zunubaina ko Allah ya biya min buƙata na, wannan babu laifi. Na'am.
في قبور المسلمين. وأما القبر الذي هو حفرة من حفر هو قبر الكفار، ولا يوجد مسلم يزور قبر كافر ويدعو الله عنده، لا يوجد أصلا مسلم.
Kabarin musulmi dausayi ne daga cikin dausayin aljanna wanda Allah ya yassare ya aikata aikin alkhairi. Amma ba za ka ce dausayin Kirista, kabarin kafirai dausayi ne na dausayin aljanna ba. Kuma ka taɓa ganin wani musulmi ya tashi ya je kabarin kafiri? Ka taɓa gani musulmi ya tashi tafi kabarin kafiri Ya je yana roƙon kafirin ya roƙa mai Allah, ko ya je yana roƙo a kabarin kafiri? Ka taɓa gani? Ba ka taɓa gani ba. To akwai wata magana da ɗaya daga cikin 'yan uwaye ya ce saboda jahilcin wahabiyawa sai muna bautan kabarbara. To ai ko kafirai ko kiristoci baka cewa suna zuwa suna bautan kabarbara. Kafirai baka cewa suna zuwa suna bautan kabarbara, kiristoci ma baka cewa suna bautan kabarbara. Sai mu ne masu sallah guda biyar a rana, masu salatin annabi, masu istighfari, za mu je mu bauta mu kabarin wani wali. Wallahi wannan ƙarya ne, ba a bautan. Duk wanda kaga yana cewa ya Shehu Ibrahim, ya Shehu Ibrahim, ba wai yana nufin yana bauta ma Shehu Ibrahim bane, a'a, ya Shehu Ibrahim ga buƙata ta isar da ita wurin Allah, kuma ya tabbata a Qur'ani. Idan akwai ɗan da mace ta haife shi a cikin wahabiyawa ya zo ya ƙaryata wannan abin da nake faɗa, mu mai lafiyayyen duka da Ƙur'ani da hadisi, wanda bai isa ya zo ya ƙaryata cewa ka je gaban wani waliyi ka ce ya roƙa maka Allah bayan ya mutu, wallahi ba su da hujja. In kuma akwai wanda ɗa wani bawahabiyan da uwa ta tsugunna ta haife shi, to ya zo ya ja da wannan, ni mai ɓarota a sa mana lokaci mu zauna, wallahi zai sha mamaki. Kamar yadda na ce in akwai wanda wani bawahabiya da uwarsa ta tsugunna ta haife shi da ɗigon jini ya zo ya ƙaryata Allah baya tajalli a jikin bayansa, ni kuma zan zo in tabbatar mai Allah yana tajalli a jikin dukkanin halittunsa. Allah yana tajalli a jikin manzon Allah, Allah yana tajalli a jikin dutse, Allah yana tajalli a jikin bishiya, Allah yana tajalli a jikin mutum, Allah yana tajalli a jikin musulmi, Allah yana tajalli a jikin kafiri, Allah yana tajalli a jikin akuya, Allah yana tajalli a jikin kaza, Allah yana tajalli a jikin kare, Allah yana tajalli a jikin mage. Duk halittan da ka sani na Allah, Allah yana yin tajalli a jikin. Ma'ana Allah yana bayyana a cikin wa'innan halittun, zai bayyanar da kanshi a ciki. Shine abin da muke so ku fahimta. Kuma da nassin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama za mu tabbatar muku. Kada wani ya ce me tajalli, to bayyana. Allah har a jikin manzon Allah, Allah yana bayyana. Ba kuma wani abu bane wanda ya saba ma Qur'ani, a doran shari'a wannan maganar take. Na'am.
يذهب إلى قبر ستالين ولا لينين ولا من، ولهم قبور مشهورة معلومة، ثم يقف أمام قبره ويقرأ الفاتحة ثم يدعو الله عند قبر لينين أو قبر حتى ظلمة المسلمين. لم يقف عند قبر الحجاج ولا عند الحكام الظلمة من المسلمين ويدعو الله عندهم، لأنه إنسان معتاد خلط عملا صالحا وآخر سيئا. ولكن نحن نزور قبور الذين سبقونا في الخيرات والذين هم دعاؤهم.
Malam ya ambata sunan waɗansu mutane waɗanda su ba a cikin addinin musulunci yake ba, suke ba, wasu kafirai ne. Ya ce ba za ka taɓa ganin musulmi yana zuwa yana ziyartar kabarin wane da kabarin wane da kabarin wane ba, saboda me? Su ba musulmai ba ne. Amma mu ɗinnan muna zuwa mu je mu ziyarci kabarurruka na musulmai domin me? In aka ce musulmi ne, za ka ga ya aikata aikin ƙwarai wani lokaci, wani lokaci ya aikata aikin ba daidai ba. To duk da in dai musulmi ne, babu laifi ka je ka ainihin ziyarci kabarinsa, ka yi mai addu'a. In ka mai kyakkyawan zaton bawan Allah ne, ka roƙe shi a cikin kabarin ka ce yi maka addu'a, ba wai shi ya biya maka buƙata ba. Na'am.
مستجاب وما زال لهم مشيئة عند الله في حال قبورهم، والله يحقق مشيئتهم، يقول لهم ما يشاءون عند ربهم. وبالتالي
Ya ce bari in gaya muku, matattu a cikin kabari suna da mashi'a. Me ma'anan mashi'a? Ma'ana suna da ikon Allah ya ba su wani abu wanda abin zai iya yiwuwa. Domin Allah ce lahum ma yasha'una inda rabbihim, duk abin da matattu musulmai na cikin kabari suke buƙata Allah na musu. Allah ya ba su dama su yi duk abin da suke so. To idan ka roƙe su ka ce ka roƙa min Allah, za su roƙa maka Allah a wannan rayuwar ta barzakiya, a wannan rayuwar ta cikin kabari. Domin ba su ke biyan bukatan ba, Allah ke biyan buƙata. Amma in ka roƙe su su roƙa maka Allah, za su yi. Kuma Allah ne ya tabbatar da cewa lahum ma yasha'una inda rabbi, duk abin da suke so Allah zai musu. In suka ce Allah ka gafarta mu wani, Allah kuma zai gafarta mai. To dalilin zuwa kabarin waliyai kenan da shehunnai, amma ba wai a je a bauta musu ba. Na'am.
نحن عقيدتنا توافق القرآن، عقيدتهم تخالف القرآن في الموت وفي اعتقاد الرسل.
Yace wallahi mu sufaye aqidan mu ta dace da Alqur'ani. Su ko aqidar su wahabiyawa ta saba ma Qur'ani, ta saba ma ta saba ma ainihin Qur'ani A rayuwar annabawa da waliyai bayan sun yi wafati, aƙidarsu ta saba ma ainihin wannan. Mu ku aƙidar mu ta dace da Alƙur'ani. Na'am.
في إثبات الواسطة والوحي وفي إثبات فضيلة الخلق بعضهم على بعض عند الله أنهم متفاوتون. إذا كان الرسل متفاوتون عند الله وكذلك الأولياء متفاوتون عند الله.
Yace mu aƙidar mu ta yadda da fifiko da falala da Allah ya yi wa wasu daga cikin bayin Allah, sannan da falalar da Allah ya yi ma ainihin annabawan Allah, wanda in dai haka ne falalar da Allah ya yi ma waliyan Allah da annabawan Allah falala ce wacce ta kera kowa, ta kera ta kowa. To mu mun yadda da wannan falala da Allah ya musu, yadda ya musu ita a nan duniya haka zai musu wanda ya fita ma a lahira. Na'am.
وأهل الإيمان متفاوتون عند الله، منهم المقربين ومنهم أصحاب اليمين، حتى الصحابة متفاوتون عند الله، لا يستوي منكم
Yace lallai musulmai ko kuma sahabbai akwai wanda sun riga sun tsere ma kowa a wurin Allah. Za ka same su ashabul shibal wa ashabul yamin, hatta sahabbai falalar da suke da shi za ka samu ta kere ma falalan waɗansu wanda ba su kai su ba. To mu aƙidan mu ta yadda da falala, su ku aƙidar wahabiya ba ta yadda da falala ba, ba su yadda da wani ya fi wani a cikin su ba, ba su yadda da wani yana da wata daraja da wani bai da shi a wurin su ba. Su gani suke komai ɗaya ne kuma kowa ɗaya ne.
من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا. ويقول السابقون الأول.
Yace a cikinsu akwai asabiqun al-awwaluna, akwai wanda sun fi kowa daraja a cikin sahabbai, akwai wanda sun ciyar da dukiyarsu kamun lokacin ai fatahu Makka. Akwai wanda sun ciyar da dukiyarsu bayan an yi fatahu Makka. To wa'annan sahabban ba a haɗa falalansu da wanda suka zo suka shiga musulunci daga baya. To saboda haka mu aƙidar mu ta yadda da falala, su ku aƙidar wahabiyawa ba ta yadda da falala ba, tana wa ma kowa kuɗin goro ne, tun daga annabin ma sun ce mutum ne kaman kowa. Saboda rena manzon Allah wahabiyawa sun yi mana kuɗin goro ga baki ɗaya, sun ce annabi Muhammadu mutum ne kaman kowa. Na'am.
من المهاجرين والأنصار لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة، وأهل بدر معروف فضلهم، والعشر المبشرين معروف فضلهم.
Yace ga sunan annaba sahabban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saukar da aya akan su, ko ga ahlu Badar wanda su ma innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yadullahi fawqa aydihim laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara. Gashi nan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi ma manzo Allah bai'a, Allah ya ce to wannan falalan su kaga ya wuce na kowa, falalan su ya wuce menene? Ya wuce na kowa. Ga ahlu badarin wanda duk wanda ya halarci yaƙin Badar Allah ya gafarta mai, yana da falalan da wani wanda bai je wani yaƙin ba bai da shi. To mu duk mun yadda da wannan falalan. To amma su wahabiyawa ba su yadda da irin waɗannan falaloli ba.
إذا الناس متفاوتون في إيمانهم وفي درجات إيمانهم، وكلما ارتقيت في إيمانك كنت أقرب لله وأكثر استجابة لدعائه.
Yace su mutane suna rige-rige, akwai wanda suke rige-rige a cikin darajojin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu, suna rige-rige, zaka samu wannan yafi wannan daraja, wannan yafi wannan daraja. Idan ya zamanta cewa aikinka da imaninka ya inganta kuma ya girmama, to zaka samu wata irin ɗaukaka da fifiko a sauran halitta a cikin mutane. Na'am.
فاسأل الدعاء بلسان من لم تعصاه به وهم الصالحين والأولياء.
In dai haka ne babu laifi, babu laifi ka nemi addu'a a bakin wanda ka aminta da shi, mutumin kirki ne daga cikin waliyai da salihai, babu laifi don ka nemi addu'a a wurinsa, kuma rayayyu ko matattu. Na'am.
يستوي عندنا الموت والحياة، بل الموت أرحب من الحياة، حتى أن المؤمن عندما يموت يقال له آن لك أن تستريح.
Saboda haka mu a wurinmu da rayuwar duniya da rayuwar lahira ɗaya ce. Rayuwar lahira ma tana sama da rayuwar duniya. Ba bambanci tsakanin rayuwar duniya da rayuwar lahira. To saboda haka babu laifi idan mutum ya yi wafati ka nemi ya maka addu'a, domin ana cewa rayuwar duniya wahala ce. Shi wanda ya tafi rayuwar lahira idan ya dace cewa ake ma ya huta. Kaga rayuwar hutu ai tafi rayuwar rashin hutu. Na'am.
آن لك أن تستريح، فهو في دار الراحة وفي دار الأمن والأمان. ثم قبور المسلمين روضة من رياض.
Sannan idan ka tafi can wannan ka dace, To ka shiga cikin gida ne na amana, ka shiga cikin gida ne na salama, ka shiga cikin gida ne na aminci, ka shiga cikin gida ne na ainihin dacewa. Kai ba ma haka ba, kabarbaran musulmai ai dausayi ne daga cikin dausayin aljanna. Na'am.
الجنة. النبي كان يدعو عند قبور المسلمين، وأنت إذا زرت قبر ولي ودعوت عنده في اعتقادهم هؤلاء الجهلة أنك مشرك.
Yace ba matsala ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa kabarin musulmai ya tsaya yayi addu'a, kuma yin addu'a kabarin musulmai ba laifi ba ne, Annabi na yi. Amma a wurin waɗancan jahilan, idan ka je kabarin wani mumini ko wani musulmi ko wani waliyi ka je kai addu'a, to kai a wurin su kai mushriki ne, kai mushriki ne. Su ne wahabiyawa.
وكأنه نسب الشرك إلى الحبيب المصطفى، وحاشاه أن يدل على الشرك بفعل من أفعاله.
Yace wannan abin da suke ba sa ganewa, ba san cewa shirkan ma sukan ɗaura wa manzon Allah ba ne. Wannan shirkan Annabi suke shirkantarwa. Yace Annabi suke wallahi wahabiyawa Annabi suke shirkantarwa, shi suke shirkantarwa. Saboda me? Saboda Annabi yayi abu sai ku kalli abin wahabiyawa ku ce wannan abin shirka ne, to Annabi suke shirkantarwa. Na'am.
أو نفس من أنفاسه، فهو إمام الموحدين وإمام العابدين وإمام العارفين وإمام المسلمين، بل أول المسلمين.
Annabi shine shugaban arifai, Annabi shine shugaban musulmai, Annabi shine shugaban muminai. Kai ba baka ba, Annabi shine farkon wani musulmi a duniya, shine farkon halittan Allah.
أول العابدين.
Shine farkon wanda ya fara bauta.
أرشد إلى الله. وبالتالي يقول لك إذا دعوت عند قبر الولي فأنت مشرك، يقولون ذلك، والنبي دعا عند قبور الصحابة وكان
Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine farkon wanda ya fara bauta. Qul in kana rahmanu walad fa ana awwalul abidin. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon masu bauta. Abin da zai baka mamaki wa'annan jahilan, duk lokacin da ka je kai addu'a a kabarin wani waliyi ko wani shehun malami sai su ce maka kai mushriki ne. Na'am.
يزور أهل البقيع يوميا مرتين، في الصباح وقبل الفجر، يزور أهل البقيع لأنهم بجوار بيته.
Annabi yana ziyartar kabarbaran sahabbai, yakan je wurin ahlu badarin ya ziyarce su, sannan yakan je baqi'a ya je ya ziyarce su, domin kabarbaran suna kusa da shi. To kaga inda ziyarar kabari har ayi addu'a a wurin abu ne mara kyau da Annabi bai yi ba. Na'am.
فكان يمر عليهم صباح وتفتقد سيدتنا عائشة في الليل قبل الفجر بساعات، تجده يأتي من جهة البقيع وكان يزور أهل البقيع.
Yana zuwa ya je ziyarci kabarin baqi'a da safe, in dare yayi sai da na Aisha ta neme shi ta rasa. In tana neman Annabi tana zuwa sai ta gan shi ya je ya ziyarci mutanen da suke makabartar baqi'a yana addu'a a wurin. To kaga wannan ba laifi ba ne, amma mu sai mu je ziyarar shehunai su ce muna bauta musu. Annabin ma sun ce kar a je a ziyarce shi, aikin banza ne. Ba haka Lukuwa ya faɗa ba? Lukuwa Sakwata haka ya faɗa, ya ce kar a je a ziyarci manzon Allah, ziyaran Annabi aikin banza ne. To saboda haka ƴan uwa, wayannan mutane makiya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
ويسلم عليهم، ومعلوم أنه كان يقول السلام عليكم بكاف الخطاب، وكاف الخطاب أنها أرواحهم حاضرة.
Yace kuma in Annabi ya cewa yake assalamu alaikum, da waɗanda suke cikin kabarin nan ba sa jin muryar Annabi kuma ba rayayyu ba ne, ba sa dawo da Annabi sallama, da ba assalamu alaikum zai ce ba. Duk da kowa daga cikinmu ya sani a ka'idar larabcin kashe mutum assalamu alaika, wannan damirin mukhadab. Me ma'anar damirin mukhadab? Shine damirin wanda kake magana da shi, wanda kake magana da shi. To Annabi ya shiga cikin matattu kuma yana ce musu assalamu alaikum, assalamu alaikum ahlul qubur, assalamu alaikum wa inna insha Allah bikum lahiqun. Haka Annabi ke sallama a gare su. Na'am.
لأن النبي لا يخاطب غائب، النبي ليس عنده سفاهة وحشاه، السفيه هو الذي يخاطب الغائب والنبي يخاطب حاضر.
To in dai ko ba rayayyu ba ne su, me yasa Annabi bai yi magana da su da ayin ta yadda kamar ana magana da wanda baya nan da larabci ba? Eh, idan ko har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ba rayayyu ba ne, sannan yi magana da su da damirin rayayyu, to kaga a nan kun jefa wa manzon Allah wani abu kamar na rashin wayewa ko na rashin sanin ka'ida na larabci. To saboda haka hasha tir a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an jingina mai wani tawaya ko rashin sanin wani abu.
فيقول السلام عليكم بكاف الخطاب هكذا، دار قوم مؤمنين أنتم السابقون وأنتم خطاب للحاضر، ما قالش هم.
Yace Annabi in ya zo cewa yake assalamu alaikum dara qaumin mu'minin, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku wanda kuke gida gida na muminai. Eh, Ya ku wanda kuke gida na mu'mini. To idan ku har zaka jingina wa annabi cewa me yasa annabi ya aikata, ko kuma a'a maganan shi kuskure ko bai dace ya faɗi haka ba, to kaga wannan ka jingina wa manzon Allah tawaya, da kuma duk wanda ya jingina wa manzon Allah tawaya yayi asara. To yan uwa, mun samu minti 40, da ina so mu samu minti 40. Kun san ni ba mai daɗewa ba ne akan abin da ya shafi program haka. To raddi ne na zo daman ɗan gabatarwa a Abdallah Gadon Ƙaya, wanda suke jingina mana bautan kaburbura, wanda kuma ƙarya ne, su ne masu bautan kaburbura, domin gashi nan a rubuce a cikin littafin su. Mu a cikin littattafan mu babu inda zaka je Shehu Tijjani ya ba da umarni a je a ziyarci kabarin shi, ko kuma kabarin shi na amfanar da wani. Ku kuwa gashi kabarin Ibn Taymiyyah, wasa quburan jawarat minar rida. Kabarin Ibn Taymiyyah yana shayar da duk wanda suke cikin wannan makabarta ta Kal'a, shi yake shayar da su yadda Allah. A ina Ibn Taymiyyah ya samu? In dai zancen maganar bautan kabari ne, to ku ne masu bautan kabari. Saboda haka ƴan uwa, za mu dakata a nan, sai kuma Allah kai mu gobe. Allah yi mana albarkacin Annabi Muhammadu. Ku daina yadda Wahabiyawa suna kafirta ku, jahilai ne, murakkaban jahilai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.